ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب ما أكرم الله نبيه صلى الله عليه وسلم من كلام الموتى، أليس كذلك؟ وهو كذلك؟ Babin da ke bayanin abin da Allah ya girmama manzansa sallallahu alaihi wasallama min kalamil mauta, ma'ana matattu, matacce yayi magana gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana cikin karamomin manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. Ai kun ga duk wata karama da za a faɗa sai an yi ta faɗa, kala qala akhbarana haddathana, har a kawo sanadi sannan a faɗa. Don ba da'awa ba, ba da'awa ba ce, gaskiya ce, hakika ce. To shi don an ce al-isnadu min ad-din, laula al-isnad laqala man sha'a ma sha'a, wa qad qalu. Ba faɗa ba, an faffada, an faffada. قال أخبرنا جعفر بن عون قال أنبأنا محمد بن عمرو الليثي عن أبي سلمة قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأكل الهدية ولا يقبل الصدقة. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karɓan kyauta amma baya karɓan sadaka, yana cin kyauta amma baya cin sadaka. Saboda manzo Allah ya ce manzon Allah su iyalan manzon Allah shi da iyalansa duk ba sa cin sadaka. Fa ahadat lahu imra'atun min yahud Khaybar shatan masliya. Sai wata ba yahudiya cikin yahudawan Khaybar ta kawo manzo Allah kyautan akuya gasasshiya an gasa. Ta ce gashi ya manzo Allah kyauta ba sadaka ba. Fatanawala minha, sai manzo Allah ya karɓa. Watanawala Bishr bin al-Bara, manzo Allah ya ciza ya tauna ya ci. Sahabin manzo Allah kuma Bishr bin al-Bara shi ma ya ci. Thumma rafa'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam yadahu, bayan manzo Allah ya ci sai daga hannunsa, mana yana da wani bayani kenan, akwai wani bayani kenan. Thumma qala, sa'an nan sai manzon Allah ya faɗa, mahallu shahid kenan, inna hadhihi tukhbiruni annaha masmuma. Wannan karfatar, wannan akuyar tana faɗa min cewa an sa guba a cikinta. Famata Bishru ibn al-Bara'i fa arsala ilaiha an-nabiy sallallahu alaihi wasallama. Ɗayan sai ya mutu. Wata riwaya ba su biyu ba ne, suna da yawa. Da manzo Allah ya daga hannunsa, ya kowa da hannunsa, sai manzo Allah ce sammullaha wa kulu, kulu bismillah wa kulu, ku ce bismillah sai ku ci. Sai suka ce bismillah suka ci, ba abin da ya same su. To wannan da shi da ya mutu sai malamai suka ce to me yasa? Sai aka ce ko da aka ce bismillah shi ya manta bai fada ba, ko Allah ya rubuta mishi shahada. An fahimta? Fa arsala ilaiha annabi sallallahu alaihi wasallama, sai aka ce manzo Allah ce aje a kirawo ta. Sai manzo Allah ce ma hamalaki ala ma sana'ati, da ta zo ce me yasa kika yi haka, me yasa kika yi wannan abin da kika yi? Fa qalat, sai ta ce in kunta nabiyyan lam yadurraka shay'un, in har annabi ne kai ko manzo ne kai ba abin da zai cutar da kai. Wa in kunta malikan arahtu nasa mink, sai na huta shi mutane daga fitinan sharrinka. Fa qala fi maradihi, to sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu har bayan shekara 3 wannan gubar tana ciki, tana tare da shi. Sai manzo Allah ce ma ziltu ajidu fi min al-aklati allati akaltu bi Khaybara, min al-aklati aw min al-ukla, min al-aklati allati akaltu bi Khaybara. Yace har yanzu ina jin wannan abin da na ci daga Khaybar ɗin nan. Fa hadha awanun qita'i abhuri, yanzu ne lokacin da al-abhur jijiya ce da take haɗe da zuciya, in tsintsinke rayuwa ta gama, ta tafi, ta gama kenan. Yace yanzu ne lokacin ajali na ya kai kenan, sallallahu alaihi wa sallama.
To malamai suka yi maganganu da yawa haka, suka ce manzo Allah Allah ya mishi baiwa da yawa, sannan kuma Allah ya rubuta mishi shahada, wannan abin da ya faru shahada akai. To me yasa in tunda ya riga ya ci, to me kuma aka tambaya? Aka ce an tambaya ne a ji me yake faruwa a ciki, sai suka ce ai duk da cewa an sa guba, sai da Allah ya dakatar da aikin guban, guban yake yin aiki shekara 3, gubar take aiki shekara 3, sai da ajali ya zo sai aikin ta ya zo saboda manzon Allah ya samu shahada. Ga manzanci, ga annabci, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga shahada. An fahimta? Ai an ji abin da manzon Allah shi yasa suka ce afuwun aniz zallati hatta ka annahu sawa'un alaihi man yuti'u wa man ya'si. Afuwun aniz zallati, manzon Allah mai yawan afuwa ne dangane da abubuwan da aka yi, har ya zama ka annahu sawa'un alaihi man yuti'u wa man ya'si, sallallahu alaihi wa sallama. قال أخبرنا الحكم ابن نافع قال أنبأنا شعيب ابن أبي حمزة عن الزهري قال كان جابر بن عبد الله يحدث أن يهودية من أهل خيبر سمت شاة مصلية ثم أهدتها إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Jabir yana ba da labari wata ba Yahudiya ita ta sa guba a cikin akuya, tinke akuya ta gasa ta kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam az-zira'a, sai manzon Allah ya ɗauko karfata a cikin wannan dabbar. Fa akala minha, sai ya ci. Wa akala ar-rahatu min ashabihi ma'ahu, to waɗanda suke tare da shi cikin sahabbai kowa sai ya ɗauka ya ci. Thumma qala lahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, sa'an nan sai dabbar karfatan ta faɗa manzon Allah akwai guba a ciki. Sai manzon Allah ce irfa'u aydiyakum, ya ce kowa ya daga hannun shi, ko rabu da abinci, kowa ya cire hannun shi. Wa arsala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ila al-yahudiyya, sai manzon Allah ya aika wurin ba yahudiya din, fada'aha, aka kirata, ya kirata. Fa qala laha, sai ta ya ce mata asabamti hadhihi shat, kin sa guba a cikin wannan akuyar? Fa qalat na'am, tace eh. Wa man akhbaraka, wa ya sanar da kai, wa ya baka labari? Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama akhbaratni hadhihi fi yadi lidhira'i, ya ce wannan abin, wannan shi ya bani labari. Karfatan da ke hannunsa ya ce ga wani abin da ya bani labari. Wannan mai kenan za a fada, wanda yake kalamul mauta, in abu ya mutu yana da bambanci kan bayan ya mutu an gasa, an dafa, an gasa, ya zama nama, ya zama balangu, ya zama tsire, kuma yayi magana. Akhbaratni hadhihi fi yadi lidhira'i fa qalat na'am, sai ta ce eh. Qala fama za aradti ila zalika, me yasa kika yi haka, me manufarki da haka? Fa qalat, sai qultu, sai nace in kana nabiyyan lam yadurruhu, in annabi ne abin da aka yi ba zai cutar da shi ba, wa in lam yakun nabiyyan istarahna minhu, in ba annabi ba ne mun huta da shi, ya tun da ya zo ai mun shiga, Yahuda sun shiga matsaloli da yawa. Fa'afa anha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa lam yu'aqibha. Bahaushe yayi gaskiya, yayi haƙuri sai ma'aiki. Wa tuwfiya ba'du ashabi alladhina akalu min ash-shati, wa'ansu cikin sahabban da suka ci, wa'ansu suka rasu. Wa tajama an-nabi sallallahu alaihi wasallam ala kahilihi min ajli allazi akala min ash-shat, sai manzo Allah ya kahu akan kahil, shine tsakanin kafadun mutum biyu bayan sa, in ka raba bayan mutum guda uku, ɗaya bisa uku na sama shi nan ne kahil, sai manzo Allah ya kahu a wajen. Hajamahu Abu Hindin maula Bani Bayada bil qarni wa shafra, wanda ya masa kahon kenan da ƙaho yayi ɗauka. Wa huwa min Bani Sumamata wa hum hayyun min al ansari, bal ansari ne. قال أخبرنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث قال حدثني سعيد ابن أبي سعيد المقبري عن أبي هريرة قال Lamma futihat Khaybar, da aka yi fatu Khaybara, udiyat li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shatun fiha summun, aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akuya akwai guba a ciki. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ijma'u li man kana hahuna min al-yahud, ya ce duk ba yahudan da ke nan ku tattaro min su, ku kawo min su in tambaye su in ji. Fajumi'u lahu, sai aka tattara su aka kawo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce musu, inni sa'ilukum an shay'in fa hal antum sadiqiyya anhu? Zan tambaye ku wani abu, za ku yi min gaskiya? Za ku faɗa min gaskiya? Ko halin ku za ku yi da aka sani an san ku da ƙarya? Qalu na'am ya Rasulullah, ya Abul Qasim. Suka ce ya Abul Qasim, haka ne, za mu faɗa ma gaskiya, ba za mu faɗi ƙarya ba. Faƙala lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, farko abin da manzo Allah ya tambaye su ya ce, wane ne ubanku? Man abukum? Wane ne ubanku? Qalu abuna fulanun, suka ce ai wane shine ubanmu. Faqala lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kazabtum, shi manzo Allah ce ƙarya kuke, bal abukum fulanun, ai ubanku shine wane. An gama da wannan, sun yi ƙarya kenan ko? Qalu sadaqta wa barirta, suka ce kai gaskiya kuma kai mana ka faɗi gaskiya. Fa qala lahum, sai manzon Allah ya sake faɗa musu, hal antum sadiqiyya an shay'in in sa'altukum anhu? Za ku faɗa min gaskiya na tambaye ku wani abin? Fa qalu na'am, sai suka ce eh. Wa in kazabnaka arafta kazibana kama arafta fi abina, in mun yi ƙarya ma za ka sani, da da muka yi aika sani. فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم فمن أهل النار؟ تسوى لنا ينوتا. فقالوا نكون فيها يسيرا. فقالوا سيسكتي نكون فيها يسيرا، za a same mu Yahuda kaɗan a ciki, thumma takhlufuna fiha, sa'an nan ku za ku biyo bayan mu ciki. Takhlufuna fiha. فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم اخسؤوا فيها، ku kara ku dulmiya a cikin wuta, ku kamar gaje mutum tafi can ku je, wallahi la nakhlufukum fiha abadan, haka manzo Allah ya faɗa musu. Thumma qala lahum hal antum sadiqiyya an shay'in in sa'altukum anhu? Za ku faɗa min gaskiya na tambaye ku? Qalu na'am. Qala hal ja'altum fi hadhihi shatu summan? Yace wannan naman da aka kawo an sa akwai guba da aka sa a ciki? Qalu na'am, suka ce eh. Qala fama qala ma hamalakum ala zalika, to me yasa kuka yi haka? Qalu, sai suka ce aradna in kunta kaziban an nasriha minka, abin da yasa muka yi, in makaryaci ne kai sai mu huta da kai, mana in ka ci sai ka mutu kenan. Wa in kunta nabiyyan lam yadurraka, in kuma annabi ne da gaske kai ba abin da zai cutar da kai. To wanne ne kenan ya faru? Bai cutar da shi ba, ma'ana sun tabbatar da annabi ne. Kun ga yadda manzon Allah ya mu'amala, yake mu'amala da Yahudawa. Duk wanda Allah ya hada shi da Yahudawa ya samu aiki. Shi yasa Annabi Musa ya sha wahala fa. Ai kun ga fara isar da saƙon Annabi Musa daban na Annabi Isa daban. Annabi Musa cewa ya qaumi lima tu'zunani wa kad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum. Da me aka faɗi wannan kenan? Da fushi da faɗa. Lima tu'zunani wa kad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum. Annabi Isa kuma fa ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima, ba haka ba ne ba? To Annabi Musa haka ya ta fama da su, ya ce inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqaratan. Allah ya ce inna bitawkid, Allah ya'murukum, ya'murukum ba yastashirukum fa, ba yana ba ku shawara ba, ya'murukum bil amr. Qalu, shi suka ce atattakhiduna huzwa, shakkiyanci zaka yi mana? Dalili sun ce a'udhu billahi an akuna min al-jahilina. طيب قالوا ادعوا لنا ربك يبين لنا، ادعوا لنا ربك har zuwa ƙarshe suka zo suka ce lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan, kada ka bata lokaci ka sai ka nuna muna Allah kiri fili gashi muna kallo.
Ba Yahude kenan. In za ka yi mu'amala da Yahude sai ka ga abin da ya fi haka. Shi yasa haka manzo, haka Annabi Musa yake, yayi ta fama, yayi ta fama sai da ya hada kan bani Isra'ila baki ɗaya. Yaje zai gana da Ubangiji ya dawo, yana dawowa sai ya ga aiki ya koma sabo. Ya yi hankalin shi ya tashi har ya jefar da allunan da ke hannun shi. Ya ce, yabna umma, la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si. Ba haka ba ne ba, inni khashitu an farraqta baina bani Isra'il wa lam tarqub qawli. Karshe zai ce ba wani abu ne yasa na iya na yi musu wannan ba, a'a, wa kazalika sawwalat li nafsi, abin da raina ya zuriya min ne kawai na yi, na rusa duk aiki, ma'ana an rusa duk sabon aikin da Annabi Musa yake, duk aikin da Annabi Musa ya an rusa, yanzu za a fara tattaro kuma bani Isra'ila. Shi yasa Annabi Musa ya sha wahala da Yahudawa da bani Isra'ila. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya samu rayuwa guda biyu. Makka Quraishawa ne, mushrikai ne, ba nifaka, ba sa tsoron komai, i a a a a za mu yi, za mu yi, ba ma yi, ba ma yi, suna da ƙarfi, babu nifaka. Tunda aka yi hijira aka dawo Madina, to shi kenan wannan ba Yahuda ya faɗi kaza, wannan yayi kaza, wannan ya je kulla kaza, shine gazuwat Bani Quraiza, Bani Qainuqa, Bani Nadir, komai ba shakiyancin da Yahudawa ba su iya ba. Daga masallacin manzo Allah zuwa inda aka yi wata waqi'a babu nisa. Wata mata musulma ta je wajen goldsmith, tana zaune da hijabinta, sai wani bai Yahuda ya je ta bayanta sai kama kasan hijabi ya kulla da sama, ba ta sani ba. Tana tashi sai me? Sai me? Tana tashi shikenan al'auran ta ya buɗe. Sai ta ce wa Muhammada, tana kiran manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. Sai wani musulmi ya zo sai ya kashe wannan bai Yahude, sai wani bai Yahude ya zo ya kashe wancan musulmi. To shi labari ya kai wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama adalci yake yi. Sai ya ce to aje a tattauna yadda za a yi zancen diyya. Sai manzon Allah ya je wajen su, aka zauna, dama ana haɗe waje ɗaya ne kusa da kusa, za a yi zancen diyya. Sai suka ce madalla, ba mu taba samun dama ba kamar yau, gashi nan ya zo gidanmu, unguwanmu, gidanmu, waye zai hau sama ya sako da babban dutse a kan shi mu huta. Manzo Allah na zaune, wani ya ce zai ishe manzo Allah ya aika mala'ika Jibrilu a ce mishi ya tashi ya je cikin maje maje ya shiga gida ya je ya tafi. Sai manzo Allah ya tashi kaman zai zagaya haka, su Abubakar suna zaune, sai kama hanya ya tafi. Suka jira, suka jira, suka ga manzo Allah sai suka tafi. To da suka tafi sai suka ji sirrin maganar duk baki ɗaya. To shine manzo Allah ce wallahi la yusakinuna fi madinatina abadan. To shine aka shirya gazwatuwa Bani Quraiza ko Bani Kainuka, Bani Quraiza, aka je aka yake su. To haka suka yi ta yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز من الأذل. Haka suke ta shiryawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana mu'amala da su da hikima da haƙuri, don hikima kadai ba za ta isa Yahudawa ba, haƙuri kadai ba zai isa ba, sai hikima da haƙuri. Ƙarshe an ci nasara ko ba ci nasara ba? An ci nasara. Shi yasa duk sa'an da za ka yi mu'amala da Yahuda ko ba Yahudi, ka samu aiki, ka samu aiki. Ba abin da suka tsana su ji an ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, shi kenan an sako musu ba, hankalinsu ya tashi ke. Kuma har yanzu sun kasa cimma burinsu, har yanzu bukatarsu ba ta biya ba, ba za ta biya ba. Don Allah ya ce huwa allazi arsala rasulahu wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-dini walau kariha al-kafiruna. Mana kafirai na nan, musulmai na nan, haka za a ta gwagwarmaya, amma addinin musulunci shike da nasara, shike da ɗaukaka, shi Allah ya rubuta mata tabbata da ɗaukaka. An fahimta? Baya nuna cewa za a zo a ba kafirai har abada, a'a, don ya ce walau karihal kafiruna, har abada akwai kafiran, amma ba za su ci nasara ba.
Addinin musulunci shi ke da ɗaukaka, shi ke cimma nasara, shi ne zai. Babun fi sakha'in nabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce babi da ke bayanin irin karamci da baiwa da kyauta irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Kyauta da baiwa da karamci. Ba ta san rowa daga baya-bayan nan aka same su masu mulki suna rowa, yana shugaban kasa, yana gwamna, yana mai kowa kan shi sani, kowa kan shi sani. Ba haka ba ne ba? Eh, za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. قال أخبرنا محمد بن يوسف عن سفيان عن ابن المنكدر عن جابر قال يتي ما سئل النبي صلى الله عليه وسلم شيئا قط فقال لا. Ba a taɓa neman abu wajen manzon Allah ya ce la, a'a babu. Sai dai ce la ajidu ma ahmilukum alaihi wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan Allah yajidu ma la ajidu ma ahmilukum alaihi. Akwai bambanci da ba zan ba ku ba da la ajidu ma ahmilukum alaihi. Me bambanci tsakani?
Wannan dan ba shi da shi.
Wannan dan ba shi da shi hanawa akai. Ka gani ko? Qala Abu Muhammad qala Ibn Uyayna idza lam yakun indahu wa'adun. Wa'adin shine menene wa'adin da yake faruwa? Shine sai ya ce wa qad rawa Ibn Uyayna an Ibn al-Munkadir an Jabir bin Abdullah qala qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jabir ya je yana buƙata, manzo Allah ce law qad ja'ana malul bahraini qad a'tainaka hakaza wa hakaza wa qala bi yadayhi jami'an. Faqabada an-nabi sallallahu alaihi wasallam faqubida. Manzo Allah ya ce ma Jabir, da harajin Bahrain zai zo za mu baka hakaza, za mu cika maka, za mu baka kyauta. Ba alkawari kenan ba? To sai manzon Allah ya bar duniya kafin wannan dukiyar Bahrain ta zo. Ba haka ba ne ba? Wannan hadisin Imam mun karanta cikin Muslim da Buhari. Wa fi riwayatin ukhra an Ibn al-Munkadir qala Abu Bakr. To yadda aka san rayuwa ta gaskiya take, in na zo na gaje ka kan kujerarka, duk abubuwan da ke kanka sai na biya, sannan na ci gaba da aiki, saboda nima wanda zai zo ya gaje ni shi ma zai biya, wannan shi ma zai biya. To haka za a yi a zauna lafiya, babu wata wahala da ke ci. Sai abu da manzo Allah ya bar duniya, waye gaje shi? Sai da Abubakar na hawa sai ya ce man kana lahu ala nabi sallallahu alaihi wasallam daynun aw kanat lahu qiblahu idatan falyatina. Yace duk wanda ke bin manzo Allah bashi, ko manzo Allah ya mishi alkawari zai bashi wani abu, yazo za mu bashi, za mu biya shi. In bashi ne za mu biya, in alkawari ne za a bayar. Kowa ya zo sai sayyidina Abubakar ya bashi, kowa ya zo sai sayyidina Abubakar ya bashi. Saboda me? Saboda gaskiya ake. Abinda ake so, kana tsarewa kan kujeran gwamna, duk waɗanda ke bin kasa, mana office bashi na 'yan kwangila da 'yan kaza da 'yan fensho da 'yan menene da menene da menene, sai a biya kowa saboda kasa ta zauna lafiya. Ba za a taba riƙe hakkin mutane don ni na azurta kaina kuma Allah ya ƙyale ni zauna lafiya ba. Ba a taba fin ƙarfin Allah ba. Rashin fahimta ne, dabara ce ta bature, dabara ce ta boko, dabara ce ta rashin ƙarfin imani a zuciya. Kana tsarewa kan mulki sai ka ce to ‘yan kwangila masu bi bashi kowa ya zo tun da akwai kuɗin. To me yasa duk wanda ya zo ya ɗare kan kujera bayan tunanin ya biya bashin basu sukan da suka gabata? Saboda ya san yaya ake kulla basu sukan. An bar ma ofis bashi ne, wannan abin ne za a gina, za a yi shi ₦1000, sai a kai shi 100,000. Sai wannan ya kwashi, wannan ya ɗeba, wannan ya shi ya san yadda ake yi. Shi yasa ya san waɗanda suka gabace shi ainihin bashin ba bashi ba ne, su suka kwasa suka sa a jihunsu. Shi yasa shi ma ba zai biya ba. Ba zai biya ɗin nan ba wai tsantsene ne da shi ba fa, a'a, yanzu shi ma zai fara nashi. Yanzu shi ma zai fara nashi. To shi yasa ƴan kwangila sun kwana a ciki kenan. Wannan yanzu shi ma zai fara nashi, dan Allah ya ce za a zauna lafiya. Wannan dan kwangila an karya shi, Wannan an karya shi, wannan yayi Allah ya isa, wannan yayi Allah ya isa, dan Allah za a zauna lafiya? Kai da ka ci dukiyar zaka zauna lafiya? Saboda kowa ya san a inda ake shirya wannan kwangilayen akwai abubuwan da ke yi, shi yasa yana jin zafin ya biya, ya san ba aikin ne ya ci wannan dukiyar ba. An fahimta? Ya kai an ba daidai ba da yanzu kuma da ai ku ne yan siyasa ku. Ba zai taba yiwuwa Allah ya ce kar a yi abu, kai ka fito ka yi ka zalunci bayansa kuma Allah ya ƙyale ka ba. Akwai zunubi tsakaninka da Allah, laifi, ya sha giya, ya yi kaza, ya tuba, ya amma hakkokin jama'a, ka danne hakkokin jama'a. Wani ya mutu saboda takaici, wani ya talauci saboda takaici, wani komansa ya lalace saboda takaici, kowa na Allah ya isa, kuma kana jin daɗi tunda kana hawar mota mai tsada, kana sa riga mai tsada. Ina ya ƙarfin imani? Ina imani? Wallahi tallahi ba za ka ji daɗin rayuwa ba har abada. Sai dai in jin daɗin rayuwa shine in an tara kuɗi, amma in jin daɗin rayuwa a cikin zuciya yake, wallahi kun rabu kenan har abada, har ka je lahira kuma ka je ka tarar da abin da zai abadan. Shi yasa ba za ka yi bacci ba sai ai ma allura ko sai ka sha magani. Ka rabu da hakkokin mutane ka gani, za ka kwanta kai bacci hankali ka kwance. Ba za ka yi tafiya ba shi cikin bullet proof, ba za ka shiga shi cikin kaza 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 kaza. Sai na Umar na kwance gefen masallaci, aka aiko wani daga ina nesa ya zo ya ce ina shugaban ku, ina shugaban kasa mai cikakken iko, ko ina gwamna, ko ina gashi can kwance ba ina gashi can kwance. Ya je ya gan shi tukunna, sai ce tabbas ka yi gaskiya, sai ka aminta, ka yi adalci, sai ka kwanta ka zauna lafiya abadan. Ce to me na cira su? Ba abin da na cira su, to me zan ji manzo? Ai an san sai na Umar ko? Ai an ga abin nan din shugabancin shi da ko? Ƙarshen abin da karanta na Muwatta menene? Gandun sarki a kawo dabbobin talakawa su yi kiwo, a kawo dabbobin talakawa su yi kiwo. Ni ma Umar talaka a kawo dabba ta ta yi kiwo a wajen. Amma kaga Usman ibn Affan da Abdurrahman ibn Auf in ba waje to kar a saka nasu, a bar su haka nan. Saboda me? In dabbobin su ba su yi kiwo ba suka mutu, suna da gonakin dabino, suna noma, suna da inda za su je su samu kuɗi. Amma talakawa fa in dabbobin su suka mutu ba su da komai da za su dogara a kai. Kowa zai kama hannun ɗansa ya zo ya ce ya khalifa, ya khalifa, ya Umar, ya Umar. Cewa kuke zai yi kau da kai ne, yi ƙarfi halin kamar ban san su ba, dole sai na neman musu abinci, sai na neman musu abin da zan ba su, saboda hakkin su ne a kaina. Ana fahimta? In ka zama chairman zaka yi? Wanda ka zama gwamna haka zaka yi? Eh? Haka zaka yi? Eh? Yana da wahala saboda baka saba ba, yayin da ka samu ana yi shi kake yi. Amma wallahi wanda ya san haƙƙi, wanda ya san kan wannan matsalar, babu wahala a wajen shi, babu wahala a wajen shi. Ba wai sahabbai ba ne aka ce sahabban manzo Allah kana ganin wani abu nan kusa kusa Sokoto, Muhammad Bello sarkin musulmi, me yi mishi abinci tana mishi aiki, za ta dama masa fura. Ta ce Muhammad Bello ba fura, ba nonon da za a dama ma fura. Ya ce ka tambale in babu nono a sha da ruwa mana, in babu nono a sha da ruwa. Duk ba filatanin Sokoto ƙarƙashin wa yake? Duk riga inda ake tara nono ƙarƙashin wa yake? Amma tun da ba naka ba ne, in ka ɗebo haramun ka halakar da kanka. Ka tambale, ta ce Muhammad Bello za a fa dama maka fura ba nono. Ya ce ka tambale in babu nono a sha da ruwa. Sai mai ya faru? Sai a yi maganin me? Yunwa. Yunwa kenan, ga tsoro gaban tsoro. Duk zafin yunwa ka ɗauko ɗimamen tuwo ko busasshiyar gurasa, sai ga mai? Sai ka korin yunwa. Ta dan me za ka halakar da rayuwarka? Abin da ke kawo zaman lafiya fa, kowa Ya zamo mai amana. Wannan rayuwar da kuke gani fa ba da siyasa da kudukiyar siyasa aka raya ta ba fa. Manyan mutane ne suna kasuwanci. Wani yana kasuwa fa allura yake sayarwa, ko allura yake sayarwa, wani zare, wani kaza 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 kaza. Ciki yayi haji, yayi aure, ya aurar da ƴaƴansa, ya kai ƴaƴansa haji Makka. Me yasa? Albarka, Allah ya sa musu albarka. Don ba zai yadda in ka zo kai ciniki ka manta da kwandalanka sai ya ajiye sai ran da ka dawo ba zai taba ba. Ba haka ba ne ba? Haka ake tafiya. Har aka zo mutanen Saudiya, ‘yan kasuwan Saudiya da ke kasuwan aikin hajji, wata shekara muna makaranta jami'ar Islamiyya, a airportin Kano ko an samu matsala ne jirgi bai tashi ba, ko jirgi gobara aka yi, ko wata matsala ce dai aka samu jinkiri kwana nawa, duk ‘yan kasuwa, ‘yan kauye, ‘yan menene, ka tambaye su sheka kowa yana kuma kamar makoki ya sauko musu, ba kowa ya je ba kasuwa, ba kasuwa, ba yadda za a yi. Ran da jirgin Kano ya sauko, kowa na walwala, wannan zai sayar da menene carbi, wannan huluna, wannan tsaraba, haka ake ta saya, haka ake ta saye. To Najeriya, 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 ma'ana Najeriya, yan Najeriya ke. Me ake yi? Kasuwa ake. Wannan yana sayar da carbi, wannan yana sayar da allura, wannan yana sayar da kaza. Kasuwanci ake yi, ba wai kuɗi mai yawa ba, amma albarka mai yawa. Yanzu da aka zo kuɗi mai yawa babu albarka, wa ya samu kwanciyar hankali? Wa ya samu kwanciyar hankali? قال أخبرنا عبد الله بن عمران قال حدثنا أبو داود الطيالسي عن زمعة عن ابن حازم عن سهل بن سعد قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم حييا. Manzon Allah ya kasance mai yawan kunya ne, la yus'alu shay'an illa a'ta. Duk abin da aka roke shi inda akwai sai ya bayar, in akwai zai kuma bayarwan babu laifi, in ka cancanci ya baka ana rokan sai ya ɗauka ya baka, in ka cancanci ya baka kana rokan shi ya ce na'am sai ya bayar, in baka cancanta ba sai ya shiru, ba zai ce na'am ba, ba zai ce ba zai bayar ba. Shi yasa aka ce la yaqulu la, sallallahu alaihi wa sallam. قال أخبرنا محمد بن أحمد بن أبي خلف قال حدثنا عبد الرحمن بن محمد عن محمد بن إسحاق قال حدثني عبد الله بن أبي بكر عن رجل من العرب قال, wani mutum cikin Larabawa ya ce, zahamtu, in aka ce an rajulin mubahamat kenan ko, to amma ya ce zahamtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, me matsayin wannan? Sahabi ne, sahabi ne. Ya ce ranar da ake yaƙin Hunain ina saye da takalmi mai nauyi, na zo na yi gogayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na taka kafarsa, sai manzon Allah ya ɗauki bulala sai ya ture ni haka, ya buge ture ni haka. Abin da ya faru kenan, da takalmi mai nauyi kafata, na zo garin gogayya da manzon Allah, na taka kafarsa, manzon Allah ya ji zafi. Duk wanda wannan ɗabi'an ɗan adam ana yi maka abin da zai koya aka sai ka ko menene sai ka yadda zaka tunkure wannan abin gare ka ko. Zahamtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawma Hunain wa fi rijli na'lun kasifa fawati'tu biha ala rijli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai na taka kafan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa nafahani nafhatan bi sautin fi yadihi, sai ya tunkuɗe ni ya ture ni da bulala da ke hannunsa. Wa qala bismillah awja'tani, manzo Allah ce bismillah ka ji min ciwo. Qala fa bittu li nafsi la'iman aqulu, ya ce ai ran nan ban yi bacci ba, ina ta tunanin yaya zan yi na jimma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba da gangan yayi ba fa, yana cikin sahun manzon Allah ne, ya zai auja'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na jimma manzon Allah ciwo, yaya zan yi? Qala fa bittu bi lailatin kama ya'lamu Allah, ya ce na wannan daren Allah ya san halin da na kasance a cikin haggari ya waye. Falamma asbahana idza rajulun yaqulu, da aka waye gari sai ga mai dan aiki ya zo yana cewa aina fulanu, ina wane? Ya san manzon Allah ke kira kenan ko. Qala qultu hadha wallahi alladhi kana minni bil ams, ya ce to abin da na yi jiya kenan, gashi nan an zo ana nema na, me zai faru?
Qala fantalaqtu wa ana mutakhawwif, sai na tafi a cikin tsoro ina makarkata, gashi nan manzo Allah yana nema na, watakila laifin da na jiya kenan. Fa qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, yana zuwa she manzon Allah ya ce masa innaka wati'ta bi na'alika ala rijlayya ala rijli bil amsi fa awja'tani. Yace jiya ka taka kafata da takalmi kuma ka ji min ciwo. Fa nafahtuka nafhatan bis sauti, sai na ture ka ko na buge ka da bulalan da ke hannuna. Abin da ya faru kenan ko. Fa hadhihi 80 na'jatan fa khudha biha. Wai me kenan da Hausa? Fa hadhihi 80 na'jatan fa khudha biha, da abin da na yi maka na fiyade ka da bulala na guda nawa? Haka ce ma manzo eh ta me? Ko kai mutum ya bata maka ba haka ce khudhul afwa wa amr bil murfi wa arid anil jahili. Hadda kyauta, hadda kyauta, karamci kenan.
Ko ina yi ba su
An manta me ce aya take ba?
Wacce aka yi koya.
In yi maka ka yi haƙuri, ka yafe, ka kyautata mishi. Ba haka ba ne ba? Ka yi haƙuri, ka yafe, kuma ka kyautata masa. Wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinina wal kadhimina al ghaiza. Masu ɓoye, aka ce kazamtal ghaiza, ba fushin babu ba ne, akwai sai ka daure shi. Alkazm shine a sa a bakin salka a daure bakin, ba akwai ruwa ciki ba. To wal kazimin al ghaiza, bacin ram yana nan sai aka daure shi. Wal afina anin nas, masu yi ma mutane afuwa. Wallahu yuhibbul muhsinina, ba afuwan kaɗai ba, ka kyautata mishi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kana dawowa daga asuba da asuba kana shiga gida sai ga yaro ya haura cikin kicin, yaron gida ko mai ya ɗebi abinci yana kana kallo me ya zai gudu, sai ka tsaya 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 tsaya, ya ɓata ma ko sai ka ɓoye baka faɗa ma kowa ba. Kazimin al-ghaiza wal afina anin nas, je ka babu laifi. Ya kama hanya za shi ka ce dawo dawo dawo, ɗauki abincin ka je ka ci. Ga naira 5,000 in ka fita ka je ka yi ta ciniki kana ciniki. Wal kazimin al ghaiza ɗaya kenan. Wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinina. Ka yi masa kyauta kuma ka kyautata masa, ba ka ce ya tafi da yunwan ba. Ka ji ai akwai wahala ko? In haka akwai wahala ko? To amma fa manzon Allah ne fa sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah ne. Shi yasa Imam Darimi ya ce kafin ku shiga rayuwa cikin alwala, sallah, meye da meye, bari mu nuna muku manzon Allah sallallahu wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba haka ba ne ba? Sai ya kawo lokacin da aka shiga Bani Sa'ad ibn Bakr, aka je aka tsaga manzon Allah, aka cire zuciyarsa, aka yi me? Aka wanke, aka cire hazzu shaitan, aka mayar, aka dinki, aka yi operation. To me manzo Allah ba zai iya yi bana alkhairi? An cire rabon shaitan a zuciyarsa. To me kuma me ba zai iya yi ba? Ba abin da ba zai iya yi. قال أخبرنا يعقوب ابن حميد قال حدثنا عبد العزيز ابن محمد عن ابن أخي الزهري عن الزهري قال إن جبريل قال، يتي ملائكة جبريل يتي ما في الأرض أهل عشرة أبيات إلا قلبتهم. Yace babu a cikin duniya duk waɗansu gidaje guda 10 shaida na san ko me yake ciki. Fama wajadtu ahadan ashadda infaqan li hadha al-mal min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ban taba ganin wani wanda yake tsananin ciyar da wannan dukiya ba kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana ciyarwa ne, Yana bayarwa ne, yana bayar, yu'ti ata man la yakhsha al-faqra. Ba haka ba ne ba? Yu'ti suka ce karrihil mursala sallallahu alaihi wa sallam. Saboda ya fahimci menene kuɗi. In baka fahimci menene kuɗi ba, to za ka sha wahala a cikin tara kuɗi ko? Duk sa'an da rayuwa ta zama duk kuɗi ana neman sa ne don a tara, to ba wanda zai taba koshi, ba wanda zai taba wadatuwa. Eh, waɗanda ka tara su ɗin ko halal ko haram, ka je ka taskace su, ba naka ba ne kuma. Sai dai a cikin lissafi kana neman wani ne, yadda talaka ke jin ba daɗin ya nemi cefane ya rasa, haka duk da wannan da ka taskace, in ka nemi wani aiki zaka samu miliyan 1, ga kan miliyan 1000 aje, miliyan 1 ɗin nan baka same ta ba, tashin hankalinka ya fi talaka da ya rasa cefane ba. Ya kai ma talaka yanzu kuma shi an faɗa muku wannan? Eh, zai dai bayyana, bai bayyana ba. Abin da ake ce matalauci ba buƙata ba, shi ma yana buƙata. Waɗannan da ya tara ya kai Ingila ko Turai ya je aji, to ba nashi ba ne, sai in ya je hutu ya yi sati biyu uku ya kakkashe abin da zai kashe ciki ya dawo. Amma shi da kansa ya ce zai dawo da wannan kuɗi a garin su, ba za su yadda ba, bai isa ba. Ingila ta ce dukiyar da ake ɗebowa daga Najeriya, in an ɗebi irinsu a Ingila, Ingila ta daina, ta gama yawo, ba za ta yi, ta gama, ta gama, ta tashi aiki. Amma ga shi nan ana zaune Najeriya, a sha wahalar, a yi menene, a ci a sha, eh, a sa tufa, a sa hula, ba haka ba ne ba. Hular ɗan Najeriya ta fi hular duk wani duniyar nan tsada. Eh, shigan ɗan Najeriya. A matsi, a tatse, a faɗayi, duk a ya gama. Yana nan in an tashi za a ci, da daɗi ba daɗi za a dai ci, saboda Allah ya manzo Allah alkawari, al'umma ka ba za a kashe su da yunwa ba, yunwa ba za ta kashe su ba, ba zai yiwu ba. Babun fi tawadu'in nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, babin da ya zo yana bayanin kankan da kai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubuwa guda biyu ne, akwai kaskantar da kai, wannan mumini baya kaskantar da kai shi, akwai kankan da kai shine tawadu'anci. An fahimta? Shine ru'yatul fadl ala al-ghayr, kana ganin wani yafi duka, wa kau kafi shi kana ganin kaman yafi ka, to shine man tawadu'a lillahi rafa'ahu Allah. An fahimta? An manta ru'yatul fadl ala al-ghayr ne? An manta da lahallari? Ba manta ba? Ana karantawa?
رؤية الفضل على الغير.
Kana ganin kai kafiwa ne, in kana ganin kai kafi shi, ya za a kai mu'amala da shi? Kai kasan tsakaninka da shi, mu wajen Allah wa yafi wani?
Babu.
Wajen Allah shine fifiko na wajen Allah ne.
Inna
In ka fi shi wajen Allah shine ka fi shi, amma in ya fi ka wajen Allah ko wane ne kai, duk inda kai da wallahi a banza a wafi kake, ya fi ka wajen Allah. Saboda Allah ce inna akramakum indallahi atqakum. قال أخبرنا محمد بن حميد قال حدثنا الفضل ابن موسى قال حدثنا الحسين ابن واقد عن يحيى بن عقيل عن عبد الله بن أبي أوفى قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يكثر الذكر. منذ الله ينا يويت الذكر أنبتون الله, ويقل اللغو، baya yasasshen zance, abin da ba shi da amfani ba za a ji shi bakin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Gashi har na Aisha tace ku hutashe mala'ikun da ke rubuta abu bayan su da dai ko da yana yin abubuwan da za su ko wahala su ana ta rubutawa. Zurriyatan ba'dha min ba'd. Ai wannan makarantar da ta fito kenan, makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha, Nana Fatima, wace makaranta suka yi? FCE. CAS suka yi? University of Lagos ko Ife ko ABU ko BUK? A'a, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarshe kenan a duniyar nan.
Gidan tarbiyya.
Gidan tarbiyya kenan. A wace tarbiyya? A nabawiyya. Nabawiyya ko? Wa yutilu salata, kuma yana tsawaita sallar juma'a ko idi, wa yaqsuru al-khutba. Don manzo Allah ce inna min innati rajuli, mun ya ce mutum alaman fikihunsa shine ya tsawaita sallah ya takaita khutba. Eh? A? Aka sun me? Eh? A'a, ba mu taba karanta wannan ba ne?
An sha karanta. An sha karanta.
Haka manzo Allah, inna min imnati fiqhir rajuli, alaman da ke nuna mutum yana da fikihu ya fahimci addini, ya tsawaita sallah ya takaita kutuba. Me bambanci tsakanin tsawaita kutuba da tsawaita sallah? Sallah duk inda ka tsawaita ta an san kisu abin da za ka karanta sura, amma kace za ka tsawaita kutuba fa sai ka karanta shafi 20. Ba haka ba ne ba? To ba haka ake so ba. Ka takaita kutuba saboda me? Kutuba kana magana ne ka mai ma'ana, kana son a fahimce ka. In kai kutuba mai tsawo kafin ka kai ƙarshe an manta farko, to me kenan kai? Amma an ka takaita hutuban da farkon da tsakiyar da ƙarshen duk ana bin ka, an fahimta, kai kuma abin da kake so kenan. An fahimta? Wala ya'nafu wala yastankifu an yamshi ma al-armila. Manzon Allah baya ji da cewa wacce bata isa na je na gyara na biya mata bukatanta ba, wane bai isa ba, wa manzon Allah baya yin wannan. Ko tsohuwa ce kai in ka ganta kaman bata isa ba, in ta zo ce ya Rasulullahi, manzon Allah sai ya shaurare ta. Me take so, ga inda zaluntar ta aka yi, abin da take buƙata ne. Wata rana an tada ikama, kafin a ce Allahu akbar sai me? Wata tsohuwa ta zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shaurare ta har aka gama aka yi abin, sannan aka zo Allahu akbar aka fara sallah. Wal miskin fa yaqdi lahumu hajatahuma. Manzo Allah baya rena da mutane, wani bai isa ba, wacce bata isa ba, duk wanda ke da buƙata a wajen manzo Allah ya isa, isasshe ne har manzo Allah ya ga ya biya masa bukatarsa. Saura minti nawa? Ko ya cika? Saura minti kamar 4? Wannan babin yana da matukan muhimmanci ko? Yace babun fi wafatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, tun daga inda duniya ta fara rikicewa kenan har zuwa yau wannan babi. Sallallahu alaihi wasallam. اللهم اهدنا فيمن هديت, وعافنا فيمن عافيت, وتولنا فيمن توليت, وبارك لنا فيما أعطيت, وقنا واصرف عنا شر ما قضيت, فإنك تقضي ولا يقضى عليك, إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت, تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين, والسلام عليكم.